الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Rabi'ul Awwal 1436, wace ta daidai da 9 ga watan Yanayar shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'id shi'a al-ithna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahaifa ta 129, inda muka ce, shin wai malaman shi'a sun yarda akwai wasu saukakkun littattafai banda alƙur'ani? Amsa muka ce eh, sun yarda, har muka ambato jerin jeren giyan littattafai guda 13, duk sun ce waɗannan littattafai ne saukakku. Amma kuma da suka sauka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai baiwa kowa su ba sai Aliyu radiyallahu anhu. Ya dai bashi alqur'ani, amma kuma duk sauran bai ba kowa ba sai shi. Kaga sai muka ce akwai tufka da warwara. In dai za a bashi qur'ani, to ya kamata a bashi sauran. To sannan sai muka zo kan wata gaba, satra na hudun ƙarshe a wannan sahifa. Muka ce mai mutu'a ya ce a cikin al-hukumatul islamiyya, Imam yana da matsayin da babu wani annabi da yake da shi, babu wani mala'ika da yake da shi. A cikin hukumatul islamiyya ya faɗi wannan magana. Idan ka duba sahifa falle na 56 za ka samu wannan magana. Sai ya ce kuma duk wanda ya musa wannan magana, duk mutumin da ya ce Imam bai fi annabi ba, bai fi mala'iku ba, to wannan kafiri ne itlaqan, saki babu kaidi. Muna fahimta? To nan ne muka kwana, kuma insha Allah za mu ci gaba. Wa dhakara imamuhum al-akbar al-Khumaini, limamin su mafi girma al-Khumaini mai mut'a ya ci ya ambato annal faqih ash-shi'i, wai malamin fiqhu dan shi'a, bi manzilati kalimillahi Musa wa akhihi Harun alaihi assalam. Malamin fiqhu dan shi'a yana daidai da matsayin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ko fahimci bakin? Annabi Musa shi ba annabi ba ne? Yana daga cikin ulul azmi ko guda biyar ɗin nan? To duk malamin fiqhu na 'yan shi'a yana daidai da matsayin Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun. Wannan magana tana cikin al-hukumar islamiyya, sahaifa falle na 99, ma huwa al-muradu bil ulama, wai me ake nufi da malamai? ولذلك ألمح شيخهم جواد مغنية، shi yasa wani malami nasu Jawad Mughniya yayi ishara ila, yake cewa annal Khumainiyya afdalu min kalimillahi Musa. Khumaini mai mutu'a ya mafi Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma wannan magana Ya faɗe ta ne a cikin wani littafi Al-Khumaini wa Dawlatul Islamiyya, sahifa na 107, cewa Khomeini ya fi Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba za ka yi mamaki ba, domin law kana al-humqu insanan lama kana illa rafidiyyan shi'iyya. Idan da sakare mutum ne, to ba zai zama ba face dan shi'a. Inda sakare mutum ne za a gan shi a ce ga sakare ga shashasha, to kar ka neme shi cikin kowa sai cikin yan shi'a. Dalilin kuwa da yasa haka, Imam koko Khalifa Ar-Rashid Dhun Nurain Uthman ibn Affan radiyallahu an, ‘yan shi'a suna yaban shi ne ko suna zagin shi? Suna zagin shi ko radiyallahu an. To amma za ka yi mamaki, za ka yi mamaki, ya zo a cikin Kashful Ghumma, wannan littafi ne na 'yan shi'a. A lokacin da Aliyu radiyallahu an ya tashi neman aure, wai wace ce ya aura ne jama'a? Fatima radiyallahu anha, ita kuma iya take gawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya shata mashi dirhami 400. Ku fahimta da kyau ba? Ya shata masa dirhami 400 a matsayin sadaq. Aliyu radiyallahu an ya juya ya kada, ba shi da wannan kuɗin da zai biya wannan sadaƙin. Kuna fahimta? To, sai yana da wani surke na yaƙi, da ya ɗauki surkensa sai ya tafi wurin Usman, radiyallahu anhum. Ya tafi wurin waye? Usman radiyallahu anhuma shi wa Aliyu radiyallahu anhu ce, ya Usman, ga aure na ya taso, ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yanka mani sadaqi dirhami 400, amma ba ni da shi, ga surken yaƙi, ka siya wannan surken ka bani wannan kuɗin in samu in biya sadaqina. Muna fahimta? Sai Usman radiyallahu anhuma ya ce fa'alt, nasiya 400 ne, eh to nasiya ga kuɗin. Da ya bashi sai ce, to ai abin da nake gani ya Ali radiyallahu anhuma, kai kafi ne buƙatan wannan sulken da wannan kuɗin, don haka kuɗin ka riƙe a matsayin surke, sulken kuma na maida maka da shi kyauta. Kenan idan ka ce Usman radiyallahu anhu shi ya biya sadaƙin Fatima, ka yi ƙarya? Wannan magana tana cikin Kashful Ghumma, littafin su ne. To mutumin da zai ɗauki kuɗi, to ai wai da wanda ya baka kuɗi ka yi aure, da wanda ya baka ɗiyarsa ka aura, wanne ne sirki ƙwaƙwara? Ka san ya taɓa kiɗi ne kuma taɓa karatu? Malamai kuna fahimta? To har da wani hankali ɗan shi'a zai zagi Usman radiyallahu anhuma? Saboda wacce kake tunkahon da cewa ita ce mahaifiyar a'imma, sadakinta shi abokin faɗanka shi ya biya. A cikin littafin su ba namu ba. Shi yasa nace maka law kana al-humqu insanan lama kana illa rafidiyya. Da sakare shashasha mutum ne, kar ka neme cikin kowa sai cikin shi'a. Muna fahimta? ولذلك فإنهم يطلقون على الخميني الإمام. Shi yasa ‘yan shi'a suke ce da Khomeini imam, saboda imam ya fi annabawa, ya fi mala'iku, shi ya ma wuce ayatullah, shi imam ne.
لأن الإمامة في اعتقادهم أفضل وأشرف من النبوة كما سيأتي. Domin imama a i'tiqadin 'yan shi'a ya fi annabta daraja da matsayi kamar yadda zai zo. ولهذا قال أستاذ العلوم الاجتماعية في جامعة طهران. Shi yasa wani malami na ilimin zamantakewa yake cewa a wata jami'a ta Tehran, Murtada Katsbi sunan shi kenan, wasahafiyul faransi, sannan ɗan jarida ne kuma ba faranshi. بالنسبة للغالبية العظمى من الشعب الإيراني، ya ce da yawa daga cikin mutanen Iran, lam ya'udda ruhallahi al-Khumaini ayat Allah, su ba su ma ɗauki Khomeini a matsayin ayatullahi ba, domin imam ya fi ayatullahi a wurin 'yan shi'a. Don in kace imam ya fi annabi, ya fi mala'ika. Don haka su a wurinsu Khomeini ya wuce ayatullah, imam ne. Innamal imam, shi imam ne, wa huwa laqbun nadir, shi kuma laƙabi ne nadiran ma u'tiya fi tarikh shi'a, da kaɗan. Huwa laqabun nadiran ma u'tiya fi tarikh shi'a, laƙabi ne da karanci zaka iya samu a ce wannan imam ne, wannan imam ne. Ba kowa ba ne imam, amma wanda kaji an ce imam, to babu shakku a wurin su yafi annabi, yafi mala'ika. Walidhalika wancan magana ta zo a cikin kitabu Iran المجتمع والدين عند الإمام الخميني، صحيفة 216. ولذلك أدخل إمامهم الأكبر الخميني. شيسا إمام إنسو ما في جرمة مي متعة خميني يشغل ده اسمه في الأذان، شي ما يشغل ده سنن a cikin kiran sallah. وقدم اسمه على اسم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. شي خميني karfa ku manta, don musulmi na ƙoƙarin ya cika da la ilaha illallah, shi da wasiyar mutu'a ya cika, amma yanzu ya saka sunan shi cikin kiran sallah, ya ma gabatar da sunan shi akan na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa mu'adhdhinuhu yaqulun, masu kiran sallansa shi Khumain, ga abin da suke cewa: Allahu akbar, Allahu akbar, Khumaini yurahbar. In kace Allahu akbar, Allahu akbar, me yake bi? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sannan me bayan kanana ta? Ashhadu an. To shi Khumaini yurahbar, ai anna al-Khumaini huwa al-qa'id, wai Khumaini shine shugaba da yaran su na can Farisa. Wannan ta zo a cikin Atharatul Ba'isa, kazantacciyar bore, sahifa falle na 162, le Doktor Musa al-Mausawi. Haka yanzu ake kiran sallah da sunan Khomeini. Muna fahimta? Al-fadhiha, mai fallasa. قال الله تعالى مخاطبا نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. Allah ya ce yana magana da annabi sallam, inna auhayna ilaik, lallai kai mun yi wahayi zuwa gare ka, kai annabi kenan alaihi salatu wassalam, kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuh da kuma annabawa a bayansa. Wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa ga annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaq, mun yi wahayi zuwa ga annabi Isma'il da annabi Ishaq, wa Yaquba wal Asbat, mun yi wahayi zuwa ga annabi Yaqub da kuma Asbat, jikokin annabi Yaqub kenan. Wa Isa wa Ayyub, mun yi wahayi zuwa ga annabi Isa da Ayyub, wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman, mun yi wahayi zuwa ga annabi Yunus da Haruna da Sulaiman. Wa ataina Dawud zabura, annabi Dawud alaihi salatu wasalam mun bashi zabura, shine constitution nashi. Kaji su fa Allah ya ce inna auhayna ilaik kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. To shin mutumin da aka yi wa wahayi Akwai wani wanda ke iya ɗaran masa in ba mai wahayi ɗan uwansa ba? To su wanda bai da wahayi a wurinsu ya ɗaran ba mai wahayi. Sai Allah ya sake kwarzanta su. Wa rusulan qad qasasnahum alayk. Akwai wasu daga cikin manzannin da muka baka labarin su min qab, gabanin ka kai. Wa rusulan lam naqsusum alayk. Akwai wasu manzannin da ban baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya maganta wa Annabi Musa magantawa. Allah ya magana da shi ba. Nadainahu min janibi at-tur al-aymani wa qarrabnahu najiya. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Allah ya masa magana. Innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata. Duk maganganu ake ta mishi ba. Kuma sannan ka san yadda masu magana suke ce man ahabba shay'an aksara dhikra. Idan mutum ya kaunaci abu yakan yawaita ambatansa. Annabi Musa saboda girman matsayinsa, kaga yadda aka dinga mata wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala qad utita su'laka ya Musa thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Haka ake ta kiran shi ba. In kana ta Musa Musa haka kiransa saboda girman matsayinsa. To amma sai aka ce wai dan mai fiqhu na Shi'a ya fi annabin da Allah ya ma magana sallallahu alaihi wa sallam. Muna fahimta? Rusulan mubashirin wa munzirin, wasu manzanni masu bushara ne kuma masu gargaɗi. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul, domin kada ya zanto mutane suna da madogara akan Allah da za su riƙe su ce ai ma ja ana min bashirin wala nabi. Ashe kenan duk mutumin da ka riƙa koma bayan annabi, kai at your own risk, matsalar ka ce. Saboda su suka zo su gargaɗe ka su ce da kai kaza mai kyau ne, kaza mummuna ne. To amma sai aka samu wani mutum ordinarily na ƙasa can wanda bai da ambato sai mummuna, wai shi ya ɗara wa annabawan. Muna fahimta? Wa kana Allahu azizan hakima. Allah subhanahu ta'ala ya kasance mabuwayi ne kuma mai hikma ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana shaidan abin da ya saukan maka. Anzalahu bi ilmi, ya saukan maka shine da sanin sa. Wal mala'ikatu yashhadun, su ma mala'ikun suna shaida abin da aka saukar. Wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu ta'ala ya isa ya zanto mai shaida. To da kai da aka saukan ma da mala'ikun da suka yi shaida, duk wani mutum can wanda shi din bai da irin waɗannan ya ɗara muku gaba ɗaya. Wanda in al'amari ya girmama zaka gan Allah ya ambato kan shi, zai ambato mala'iku. Shahidallahu annahu wal mala'ikatu. Ka gani? In kaji Allah ya ambaci kansa sai ambaci to da mala'ikun da su annabawan, wani mutum can a Iran ya ɗara masu. Muna fahimta? Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Lalle waɗanda suka kafirta suka hana mutane ganin gaskiya, waɗannan sun ɓace ɓata mai nisa. Innal ladhina kafaru wa zalamu, lalle waɗanda suka kafirce suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah subhanahu wata'ala bai kasance mai musu gafara ba, bai zamo wanda zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum tariqa, bai kasance mai shiryar da su hanya ba, illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Sai dai hanyar jahannama masu dawwama ce a cikin ta har abada. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan kuma wani abu ne wanda ya kasance mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wataala. A to in ba hanyar wuta ba, mutanen da suka yi dakon addini suka jajirce suka hau tudu da kwararre wurin yaɗa shi, su ne abokanan faɗa. An kawo su ƙasas, ƙissoshi na ƙarya. Amma da yake ko da yake mutanen in ka ce za ka yi musu uzuri ma kuma, to alhurrul amili ɗaya daga cikin malamansu ne ya ce su ‘yan shi'a ba su da isnadi. Malamin su ne faɗo, na ce su ‘yan shi'a ba su da isnadi, sai dai wannan abu da aka yi formality ne, siyasa ce, saboda mu ma mun ga sunna suna da shi, shi yasa muka ce to mu ma bari mu a kore a sha da ƙarami.
Don kada a ce mun rasa. Yadda zaka gane haka, misali ɗauki Tarikh tabari rahmatullahi alaihi. Imam Tabari ya kawo ƙissoshi a cikin littafinsa, akwai ƙissa guda 16. 16 nan ya rawaito ne daga wani ɗan shi'a. Ɗan shi'an nan ana kiran shi Abu Mikhnaf Lut bin Yahya, kazzabun wadda. Malamai haka suka ce maƙaryaci ne mai ƙaga ƙarya. To shi da bai da isnadi ba zai san wannan ba, amma mu da muke da isnadi mun san wannan riwaya. Ya kakkawo riwayoyi daga cikin abin da ya kawo shi Abu Mikhnaf ɗin nan, ya kawo kissoshin sulhu tsakanin Aliyu da Muawiya, ƙarya ce ya shimfiɗa. Daga cikin abin da ya kawo, Ibn al-Anbar ya kawo wannan magana, Ibn al-Asir ya kawo, Kalabazi ya kawo wannan magana, da sauran wurare sun kakkawo. Amma duk mu'tamad inda suka dogara suna komawa ne ga Imam Tabari. Wannan kisa da ya kawo misali tsakanin Muawiya da Hujr, cewa Muawiya radiyallahu an ya kashe Hujr, ya kakkawo wasu abubuwa na sake-sake. Wai Muawiya ya ce ai sai ya barranta daga ainihin Imam Ali. Idan bai barranta ba, wannan duk sake-saken 'yan shi'a ne. Ina son don mutumin da zai ji wannan ya gane cewa wannan kissa tana ɗaya daga cikin abin da Imam Tabari ya kawo cikin kissoshi guda 16 a cikin littafinsa daga Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, shi kuma kazzabun wadda, magareci ne. Bari buga ma misali. Kai ne kai faɗa da mutum, shikenan sai Allah ya ɗaura ka a kan shi, ka murƙushe shi by chance da dama kuma samun kafa, sai kuma Allah ya ɗaura shi a kanka, ya zamo shine zai alƙali, kai yanzu kai mai laifi ne aka kawo ka gaban shi. Ana son ka ga mu shari'ar da za a adila ce ko jarima ce? Adila za a yi? To shine kamar abin da ya samu Saddam a Iraq. Mutanen da ya murƙushe by chance, sai aka ce yanzu su ne shugabanni, shi kuma an kama shi shine mai laifi. Kai kana tsammanin wace jihar zai? To abin da ya faru kenan. Kai dan shi'a ne khabis na gibi, wanda yake dama qassas, ya saba da ƙaryace ƙaryace, sai ya samu dama. To kana nufin alherin su zai faɗa? Idan da Banu Umayyan nan sharri ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bai ba su ƴaƴansa ba, da shi bai auri ɗiyarsu ba. Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan, ka san Abu Sufyan ko wane ne, radiyallahu anhu, ɗiyarsa Ramla daga Banu Umayyan Annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ɗauki ƴaƴansa. Ko da dai ka san ƙin shi'a da Usman, yanzu muka ce Usman shi biya sadakin wane ne, radiyallahu anhu. Ita wacce kake tunƙaho da cewa ita ce ta haifi a'imma, Usmanun da kake faɗa daga Banu Umayya shi ya biya sadakinta. Amma ka san zaka yi mamaki saboda ƙin shi'a da Usman radiyallahu an, sai suka ce a'a, ai wai waɗannan yara ba yaran Annabi ba ne, agola ne aka kawo gidansa sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nace maka law kana al-humqu insanan lama kana illa rafidiyya. Inda sakare shashasha mutum ne dan shi'a ne, ba za ka same shi a cikin ko'ina. Muna fahimta malamai? Ya ayyuhan nas, ya ku yan shi'a, qad ja'akum rasulu bil haqq, Annabi ya zo muku da gaskiya, min rabbikum, daga mahaliccinku. Fa aminu khairan lakum, ku imani shine alkhairi gare ku. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Idan ku za ku kafirta, to lalle ku sani cewa abin da ke sama da ƙasa na Allah ne subhanahu wata'ala, wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani ne kuma mai hikima ne. Kissoshi da yawa an sassaka, irin kaman wai an ce Yazid ibn Muawiya ya aika ta hannunsa shine ya sanya wa Hassan bin Ali radiyallahu anhu guba ya kashe shi. Wai saboda akwai wata mata ana kiranta Ja'da bintu Qais bin al-Ash'ath, tana auren Hassan daga Banu Umayya ita take. An fahimta? Sai aka haɗe kai da ita, aka ce ta sanya guba Idan ya zamana cewa ta sanya guba, to shi Yazidun wai zai aure ta. Don haka sai ta sa Hassan radiyallahu anhu guba, sai ta kashe shi, wai sai ta aika ma da Yazidu alwafa alwafa, ka cika alkawari ka cika. Sai ce a'a, ma tamannahu ala ma tamannaki ala ghairina fa kaifa bi anfusina. Ke ba mu amince miki akan wani ba wanda ba mu ba, to ke ma in mun aure kin haka zaki mana. To wannan kissa akwai wani mutum ana kiran shi Yazid ibn Iyad a ciki, kazzabun wadda, makareci ne shi ma, shi ya saka waɗannan maganganu. Sannan ga hankali, ita Ja'da bintu Qais ibn al-Ash'ath, shi Qais ibn al-Ash'ath radiyallahu an shine sarkin wata kabila da ake kira Kinda. Mahaifin wannan mata da ake kiranta Ja'da. Sannan mijinta shine Hassan bin Ali radiyallahu an. Mijinta Hassan ɗin jika ne ga waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baban shi Aliyu yana ɗaya daga cikin mutanen da aka goma bishara da aljanna. Sannan kakansa ba a taɓa halitta gabaninsa irinta ba, bayansa ba za a yi irinta ba. To menene take so ita har da za ta tsallake waɗannan abubuwa ta koma ta aure Yazidu? Muna fahimta? To shi sanin ce la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Dan shi'a bai zame dan shi'a sai ya rasa hankali, ya zautu, ya zare, ya karkaci, sannan kuma bai da mutunci kawai na mai tsala zarat. Kuna fahimta? As-su'alu at-tasi' was-sab'un, tambaya ta 79, ma'tiqadu shuyukh ash-shi'a fi al-iman bi rukn al-khamis. Menene i'tiqad na malaman shi'a cikin imani da rukuni na biyar min arkanil iman, daga cikin rukunin imani? Wa huwa al-imanu bil yawmil akhir, shine imani da rana ta ƙarshe. Jim jawab: awwalu ayati al-qur'ani fil yawmil akhir bir raj'a. Ɗan shi'a ba su yadda da rukuni na biyar ba a cikin rukunin imani, shine imani da rana ta ƙarshe. Sai suka awwala, suka yi tawilin shi da raja'a, wai dawowa, kama sayati, kamar yadda bayanin shi zai zo. Waftaru ala Abi Abdullahi annahu qala, sun kago wai Abu Abdullahi ya ce a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babul ardi kulliha lil Imam, wai ya ce: ama alimta anna ad-dunya wal akhirata lil Imam yada'uha haythu yasha? Shin wai baka san cewa duniya da lahira ba na Imam ne, yana baiwa wanda ya so a san da yake so a lokacin da ya so, wa yadfa'uha ila man yasha, sannan yana tunkuɗe ta ko kuma ya miƙa ma wanda ya ga dama? An cewa na baya shaye-shaye amma yana halin mashaya, ya sha ICD ga idanu, ya zo yana ta burkice idanu. Idan ka ce Imam shi yake da duniya da lahira, ko kamar yadda muka karanto a baya, ya san abin da ya wakana da wanda yake wakana da wanda zai wakana. A to yanzu na karanto a cikin kissoshin da Yazid ibn Iyad ya sanya, an ce Imam Hassan an sa masa guba. To aka sa masa guba kuma shi ya kasa ganewa, kuma ka ci gaba da bin wannan aqida. Ina ilimin Imam? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da Zainab bintul Haris, matan Mishkan bin Sallam, ta sanya masa guba a Khaibar, sai tinkiyar ta yi magana ta ce: "Ya Rasulullahi, la ta'kulni fa inni masmuma." Karkaci ne, an samun guba. Shi tunda ya fi annabi, ya fi ainihin mala'ika, ya kamata ya gane, ce ke jada da ke za a haɗa baki kina mata na ki sa mani guba, amma kuma ya tanɗe ya shanye, kuma ya bakunci lahira, kuma hankali ya ɗauki wannan, kuma ka ce wannan ne addini mal? Bari kuna fahimta? To aqidun shi amala irin wata mahaukaciya ce da take garin Makka, yadda Allah ya ce: "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma." Aqida shi tubka ne da warwara, sai kuma tsince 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 tsince. Shi yasa mai Tahdhib Al-Ahkam. Tusi ya ce wallahi ni ina da tuƙuƙi da raɗaɗi a raina. Wannan shine dalilin da ya sa na rubuta Tahdhibul Ahkam, don ba za ka taɓa ganin wata riwaya sahihiya tsayayya ba sai ka samu wasu maganganu sun zo suna cin karo da wannan riwaya. Wani wannan abu ya dame ni a shi an cin namu. To sai ya faɗi wannan magana. Muna fahimta? As-su'alu 80, tambaya ta 80: man alladhi yusahhilu mautal mu'minin wa yushaddidu mautal kafirin fi i'tiqadi shuyukh ash-shi'a? Wai da Allah, wane ne yake sauwaƙe mutuwar muminai, wane ne yake tsananta mutuwar kafirai a cikin i'tiqadin malaman shi'a? In kaji yan shi'a fa sun ce kafir, wanda ba dan shi'a ba ne ba, kar kai tsammanin wani kafiri ne irin daga Banu Isra'ila ko kuma Amerika ko kuma Ingila ko Burtaniya. In ka ce kafiri, duk wanda ba dan shi'a ba. Jim jawab: qala shaykhuhum al-majlisi, majlisi ya ce: يجب الإقرار بحضور النبي صلى الله عليه وآله والأئمة الاثني عشر عليهم السلام. Dole ne idan ka zo za ka mutu ka sakankance cewa annabi gashi nan a halacce da shi da a'imman nan guda 12, inda mautil abrari wal fujjar, a lokacin mutuwan barrantattu da kuma fajirai, wal mu'minina wal kuffar. Dole ka sakankance cewa annabi alaihi salatu wassalam, duk waɗanda za su mutu daga cikin muminai da kuma kafirai, yana nan da shi da a'imma guda 12. Amma a cikin i'tiqadin zuwa ‘yan shi'a. Fayanfa'una almu'minina bi shafa'atihim, sai su amfanar da mu'minai da cetonsu. Fi tashili ghamaratil maut wa sakaratihi alai, wurin sawwaƙe maye irin na mutuwa da kuma hargowa irin na mutuwa. Wa yushaddiduna 'ala almunafiqin, sannan sai su tsananta mutuwa akan munafikai, wa mubghidi ahli albayt alaihi salam, da waɗanda suke kin Ahlul Bait. Allah. To na gaya muku wani dan uwa ya tura mani cewa akwai wani ya tafi tattaki ya dawo, ajali ya saukan masa, ya zama kaman shuni, yana ta gurnani kaman kare, haka ya mutu. Shi Imam din bai zo ba ne ya sauke masa mutuwa? Ban fa san ko kuna fahimta ba. Muna fahimta? Wala yalzamu tafakkuru fi kayfiyyati dhalik. Amma abun sai aka baka shi kamar da kiristoci suke, wai ka yi tunanin ta yaya annabin zai zo da shi da a'imma sallallahu alaihi wa wannan ba naka ba ne, kai dai ɗauki abun kaman kunzugu. Wani kirista ya zo yana tambaya na ce, malam, kai wannan abun nan fa akwai hauma hauma, me ya faru? Ce to wai muna sabis a coci, pastor ya ce da mu annabi Lut, ayazan billah, daga cikin aqasis kissoshin da Yahudawa suka sa, wai ya sha giya yayi mankas, yana da ƴaƴaye mata guda biyu, sai ta san musu, ya musu ya dinke su gaba ɗaya, suka yi ciki, kuma shi ya sa musu suna. Shi kiristan sai ce to ni wannan abu sai da ki kaina, mutumin da Allah subhanahu ta'ala zai turo ya zama shi zai shiryar da mutane, kuma shi zai koma ya lalace. A'ma yaqudu basiran la aba lakum qad dalla man kanat al-umyan tahdihi. In makahu ya zanto driver, conductor ya zanto driver, sannan waɗanda suke cikin mota makafi, ina za a? Lahira za a. Dan in ya banka mata giya, duk wanda ya samu zai banke. Malamai, kuna fahimta? To shi kaga bisalaka da hankalinsa ya iya gano irin waɗannan abubuwa. To amma sai ya zama na cewa to gashi kuma ai wasu waɗanda ba 'yan shi'an ba sau tare sun cika da kalmar shahada. Annabi sallam bai zo ba ne ya sauwaƙe musu, koko a'a shi ya zo ya sauwaƙe musu kuma ba 'yan shi'an ba? Kaga tufka da warwara. Wa annahum yahduruna fil ajsad al asliyyati aw al misaliyyati aw bighairi dhalik. Sannan ka sani idan mutum zai mutu ko zai rasu, a imma sukan zo ne da jikinsu na asali ko irin jikinsu ko kuma makamancinsa. Kaji abu an baka shi yani mutlaq a sake, saboda kar ma kai wani shayi kai tantama. A'a, wai kana iya ganin shi a surarsa, yana kuma iya maka dabo dabo, yana kuma iya maka gizo gizo.
Wannan magana ta zuwa cikin al-Aqaid, sahifa ta 66 zuwa ta 67 lil majlis. السؤال 81، tambaya ta 81: mal amanu lil mayyit min azab al qabr? To Allah malaka ga mun menene aminci daga azaban kabari fi i'tiqadi shuyukh shi'a, cikin i'tiqadin malaman shi'a. Idan mutum, kun san azaban kabari a wurin Ahlus sunna gaskiya ce. To idan kana tsoron kada a yi maka azaba a kabari, cikin i'tiqadin shi'a ya zaka yi? Jim jawab: an yuj'ala ma'ahu turbatun min turab qabr al-Husayn radiyallahu anhu. Shine aje a kwaso wani ƙasa daga cikin ƙasan kabarin Husaini radiyallahu an a turbuɗa tare da shi. Wa tuda ma'ahu fil hanuti wal kafan, sannan a sanya masa a cikin turaren da za a lulluɓe shi da shi da kuma likafani. Wannan shi yasa da yawa zaka ga ai in ka kalli jana'izan yan shi'a zaka ga wasu ƙasashe external, an zo da wata ƙasa externally ta waje wacce ba ta asalin kabari ba, a yunkura, a karkata, a muskuta, ko a sa mishi a baki, ko a sa alkabarin, ko kuma a daura. Ai malam, in ba da aikin ka kaje ba, forget it. Don yatba'ul mayyita thalatha, abu uku ke mamaci: iyaluhu wa maluhu wa ahlu. Abu uku ke binka: amaluhu wa maluhu wa ahlu, aikin ka da iyalin ka da dukiyarka. Fa yarji'u ithnani wa yabqa wahid. Abu ɗaya biyu za su dawo, ɗaya sai ya zaura. Yarji'u ahluhu wa malu, iyalin ka da dukiya duk za a baka, wa yabqa amalu, aikin ka tsantsagwaro shi zai saura. In ka mutu kan zagin sahabbai, haka zaka je ka cimma aikin a can. Malamai, kuna fahimta? Ta'arud. Kar ma ka tafi da nisa. Wancan magana zo cikin Tahzibul Ahkam na Tusi, wanda ya rikirkice ce dalilin ma da yasa ya rubuta wannan littafi kenan. To ga cin karo na la amana li ahli tauhid, babu aminci ga ma'abuta tauhidi, kama qala Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu la amana illa li ahli tauhid, babu aminci sai dai ga wanda ya mutu da tauhidi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su gwama imanin su da zalunci ba, to waɗannan su suke da aminci duniya da lahira. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Su suke da aminci a nan, sannan kuma su ne shiryayyun alqiyama. A lokacin da wannan aya ta sauka, sai sahabbai suka rude, suka ce ayyuna lam yadhlim nafsa ya rasulullah, cikin mu waye bai zalunci kansa ba? Annabi ya ce a'a, ba zaluncin na ake magana ba, zalunci a nan shine shirka. Wal kafiruna hum adh-dhalimun. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun azim. To wannan zalunci ake magana. Illa man ata Allah biqalbin salim. Duk wanda bai zo da wannan zuciyar ba, kar ma kai ma wani ƙasa wasiƙa, saƙo, rubutu. In ka haɗu da mala'ika ma ba za ka san da saƙon yake ba. السؤال 82، تنبيه 82: ما أول ما يسأل عنه الميت عند وضعه في قبره في اعتقاده؟ Da Allah malam ka taimake ni ka gaya mani meye farkon abin da za a tambayi mamaci a itiqadin malaman Shi'a idan aka sauke shi a cikin kabarinsa. Jim jawab: hubbu a'immati Shi'a. Za a tambaye shi ne son limaman Shi'a. Shin kana son a'imma ko baka san su? In dama kai baka san su, shikenan a dinga bugun ka duk aikin da kai. Idan kuma kana son su, ko ka sha giya, ka yi zina, ka yi caca, kai mutu, a shikenan kai dan aljanna ne. Mun karanto wannan a baya. An tambayi ɗaya daga cikin a'imma, aka ce da shi wannan mutumin ba abin da baya haɗiya sai wuta, wuta ce kaɗai baya haɗiya, ghair annahu yuhibbu aliyya, sai dai shi yana son Ali radiyallahu anhu. Shi kar ka damu, huwa fil janna, ya dan aljanna ne, saboda hubbu aliyin la tadurru ma'ahu al-ma'siyah. Son Aliyu, zunubi ko kuma saɓon Allah bai cutar da mai son Aliyu radiyallahu anhu. Amma aiki ba tare da ƙaunansa ba yana wargaza aiki. Shine muka karanto da ku a baya, inda mutum zai rayu a Ka'aba, muna fahimta, Ya yi tawafi, ya sha Zamzam, ya sa'ayi, in dai shi ba ɗan Shi'a ba ne, sannan ya mutuwar shahada. In ba ɗan Shi'a ba ne, suka ce ba ɗan aljanna ba ne, a wani karatu da muka yi a can. Ka tambaya Khomeini ya taɓa hajji, ka je ka tambayo, na baka asamin ka bincika. Khomeini ya taɓa hajji, ka je ka binciko. Muna fahimta? Iftar sun kago suka ce awwalu ma yus'alu anhu al-abd hubbuna ahli al-bait. Farkon abin da za a tambayi mutane bawa in an turbuɗa shi kabari shine son mu Ahlul Bait, yana son mu koko baya son mu. Wannan magana fa ta zo a cikin Uyunu Akhbarir Rida. Fa yas'aluhu al-malakan, mala'iku biyu za su tambaye shi an aqaidi, game da aqidunsa, wa man ya'taqiduhu min al-a'imma, sannan wane ne ya yadda da shi daga cikin a'imma, wahidan ba'da wahid, ɗaya bayan ɗaya. Fa in lam yujib an wahidin minhum, in ya gaza ansa ɗaya daga cikin su, yadribanihi bi'amudin min nar, za su buge shi da guduma ta wuta, da mandali za su dinga bugun shi, ce ka rayu rayuwa irin ta zomo, baka san Imam ɗinka ba. Yamtali qabruhu naran ila yawm al-qiyama, kabarinsa sai cika da wuta har ran al-qiyama. Ka san zunubinsa? Saboda bai san a'imma. To da Allah ka tambaye mani su Annabi Musa da Ibrahimu da Isa da Dawud da Sulaiman da Harun da Yusuf, waɗanda ba masu da labari ba abin da ya gama su da a'imma, kuma annabawa ne. Shin su ma haka za su kare, iyadan billah? Malamai, kuna fahimta? Ko kuma suka ce da suka ce mabiyansu da su ma suka mutu kan musulunci ba su da labarin a'imma, su ma haka za su kare? Wa iyyaka wa iyyaka an tu'awwila hadaini almalakaini wa su'alahuma. Wai ka shedinka, ka shedinka, kar ka kuskura ka kawo wata fasara ga mala'ikun nan da kuma tambayan da za su ma. Fa innahu min daruriyatid din, yin haka ɗin yana daga cikin ginshiƙai da turaku da rukunai na addini. Shi yasa zaka ga ai wai akwai talqini da suke in mutum ya cika. Za a tsaya kabarin sa na cewa wa ashhadu anna kaza kaza wa kaza kaza. Ba a gaya maka fa ashhadu an la ilaha illallah, ba a gaya maka ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A sai dai hubbul a'imma, in an tambaye kaman imamu fa qul Aliyun wa kaza wa kaza. Ai mallan da zaka san halin da yake ciki na ɗimuwa da firgici. To Annabi sallallahu alaihi yake cewa yasma'u sautahu kullu as-saqalai, da aljanna mutane, wato komai yana jin sautinsa, yasma'u sautahu kullu shay illa thaqalai, komai yana jin sautinsa sai aljani da mutum ne bai ji. Walau sami'a, da sun ji, la sa'iqa, su ma da sun mutu. To wace aqida ce wannan? Kowannen mummunan da ya fatan mu gama da kalmatu tauhid. A'a, wai ana gaya maka hubbul a'imma, son a'imma, kaza kaza. Wa taqaddam, ya gabata. Wannan magana ta ce aqaid na Majlisi, sahifa falle na 68. Wa taqaddam, ya gabata maka. Anna munkir ad-daruri kafirun fi i'tiqadihim. Don mutumin da ya kyamaci, ya musa wani turke daga cikin turakun addini, wannan kafiri ne a wurin yan Shi'a. Ta'arud, cin karo ko tufka da warwara. Ya zo a cikin Uyunu Akhbarir Rida, iftara, sun kago. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai Annabi ya ce ya Ali, ya kai Ali radiyallahu anhu, inna awwala ma yus'alu anhu al-'abdu ba'da mautihi shahadatu an la ilaha illa Allah. Farkon abin da za a tambayi bawa bayan mutuwarsa ita ce shaida babu mutuwa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa innaka waliyul mu'minin, kuma lalle kai waliyi ne na mu'minai. To tubka da warwaran da muke so a nan mu yi bayani. Can ba an ce hubbul a'imma ba za a tambaya, to nan kuma me ya kawo magana shahadatu Allah ilaha illallah da anna Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam? To shi an ce haka take, tufka da warwara. Yadda ka san rawan 'yan mata, na gaba shi sai koma baya, haka shi a take. As-su'alu thalith wa thamanun, tambaya ta 83. Hal yujad fi i'tiqad ash-shi'a hashrun ba'da al-maut qabla yawm al-qiyamah?
Shin akwai wani taro da ake yi bayan an mutu gabanin a tashi alƙiyama? Idan mutum ya mutu misali, daga duniya sai ina? Sai barzakh, lahira ko? To shin akwai wani taro da ake yi a gabanin wannan taro da za a yi? Akwai shi a cikin itiqadin Shi'a? Jim jawab na'am eh. Iftara sun kago. Sun ce yahshuru Allah ta'ala fi zamanin qa'im alaihi salam aw fi qubayli. Allah zai tashi wasu mutane a lokacin alqa'im, mahdi kenan mai tsayuwa. Zai tashi wasu mutane ko kuma gabaninsa jama'atun minal mu'minin, zai tashi wasu jama'a daga cikin mu'minai. Litaqarra a'yunuhum bi ru'yati a'immatihim, domin idanunsu yayi sanyi da ganin a'immansu, wa daulatihim, da kuma ƙasarsu ta mulki. Wa jama'atun minal kafirin, Allah subhanahu ta'ala kuma zai tashi wasu mutane daga cikin kafirai, wal mukhalifin, da waɗanda suka saba, lil intiqam, domin a hukunta su, a azabtar da su, ajilan fi duniya, a gaggauce a duniya. Wannan magana ta zo a cikin al-aqaid sahifa fallina 75 lil majlisi al-fasl al-awwal. Kenan da wannan za mu fahimci ƴan shi'a suna da wata ƙiyama da za a tashe su gabanin alƙiyama. An fahimta? Ita wannan karamar alƙiyama a wurin ƴan shi'a za a hukunta waɗanda suka saba ne, sannan kuma su ƴan shi'a a nuna musu ga a'imman ku, kaga wani shine Musa al-Kazim, wannan shine Ja'far as-Sadiq, wancan shine Abu Abdullah, wannan shine Muhammad bin Hassan, wannan shine Hassan al-Askari. Kowa nuna mishi gani. Kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba. As-su'alu ar-rabi' wa 80, tambaya ta 88. Man alladhi yustathna min tul al-maqam wal murur ala sirat fi i'tiqadihim? Do Allah malan kamana bayani, su wane ne ake togewa daga tsawon tsayuwa, min tulil muqam, daga tsawon tsayuwa da kuma shudewa akan sirati? Alquran ya ce wa in minkum illa kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi sirati. Qur'ani ba haka ya ce, ni ba ni ba. To amma shin a cikin i'tiqadin yan shi'a akwai waɗanda za a toge su ba za su yi wannan doguwar tsayuwar ba, sannan kuma ba za su hau sirati ba? Jim, ahlu Madinati Qum bi Iran. Eh, akwai waɗanda za a toge su ne wata Madina da ake cewa Qum a ƙasar Iran. Wani yanki ne a ƙasar Iran ana kiran shi Qum. Su ne kadai za a toge su, ba za su yi doguwar tsayuwa ba, sannan ba za su hau sirati ba saboda su mutanen Iran ne. Ha, to kuma za a togace sai Farisawa ma za a togace, ba Laraba ba mal. Shi wai ba Qur'ani ce bilisanin arabiyyin mubin ba? Inna ja'alnahu qur'anan, inna anzalnahu qur'anan. A to kuma ba Larabawa ba sai Farisawa mal. Kuna fahimta? Mala ce markaz ad-dawlat as-safawiyya, nan ne matattaran wasu gungun 'yan shi'a ana kiran safawiyya, masu zafin aqida, kusan aqidun su galibi kafirci ne. Faftaru ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala an Qum, wai Abu Abdullah ya ce game da Qum, fa innahum yuhasabuna fi hufarihim, su mutanen Qum za a yi musu hisabi ne a cikin ramukansu, kabarurukansu, wa yuhsharuna min hufarihim ila janna, daga nan kadai da an tashe su sai aljanna. Wannan magana ta zo cikin Biharul Anwar, babul mamduh min al-buldan wal mazmum minha wa ghara'ibiha. To babin da yake ya zo yana bayani a cikin garurukan da ake yabo da kuma wanda ake zagi. At-ta'liq, malace rataya, min ajli dhalik, saboda haka ne malam, asbaha shuyukh shi'a, malaman shi'a a Qum ɗin nan suka wayi gari akbara samasiratil aqab, su suka fi su ne agent, simsar agent na ƙasa. Duk ƙasar da za a ɗaga zaga malamin shi'a shine agent, ya saida ya siya. Muna fahimta? Fi tilkal Madina, a wannan gari na Qum ɗin nan, saboda i'tiqadin sa wai Abu Abdullah ya ce su ɗin nan daga kubanni sai gida, daga kabari sai ja aljanna. To kaga wannan aqida ce wacce tana ma nunawa a sakankance a daina aiki, saboda kawai kai dan ƙasan Qum ne kawai shi kenan, Ba za ka yi doguwar tsayuwa ba, ba za ka hau sirati ba. A to inda wannan ne malam, mai amfanin sallah da azumi da zakka da hajji da nafilfili? Allah sai ka daina. Ko a'a, in ma haka din ne, kai ma sai ka hijira ka koma Qum din. To ba shikenan ba kawai, tun da gashi ta faɗi. Muna fahimta? At-ta'liq rataya. Zada ahadu tujjar al-aqar min shuyukhihim al-mu'asirin. Ɗaya daga cikin ‘yan kasuwan ƙasa daga cikin malamansu na zamani sun ƙara na as-su'alul khamis wa thamanun, tambaya ta 85 da di abwabil janna waliman taqul, wai menene i'tiqadin malaman Shi'a a adadin ƙofofin aljanna? Sannan ƙofofin nawa ne? Jim jawab: iftaru, sun kago, ala Abul Hasan ar-Rida rahimahullahu annahu qala, wai Abul Hasan ya ce: inna lil jannati samaniyata abwab, aljanna tana da ƙofofi takwas, wa wahidun minha li ahli Qum, amma guda ɗayar kawai na mutanen Qum ne, wannan gari da ke Iran tasu ci. Wahum khiyaru shi'atina min baili sa'iril bilad, su mutanen Qum su ne zaɓaɓɓun 'yan shi'anmu daga sauran ƙasashe. Shammar Allah ta'ala wilayatana fi tinatihim, Allah ya lulluɓa jagorancinmu a cikin ƙasarsu, bi ma'ana matattaran mu a imma a wannan gari ne yasu yake na Qum. Muna fahimta wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar. To malam, in dai ka ji wannan, kana an haife ka a cikin Qum, to ai shikenan sai ka daina aiki, kaka ta yi kasaka. Amma Alqur'ani abin da ya ce: innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum, innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu, illa alladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun, illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun. Don da aka ce aiman, za a ce aiki. Annabi salam ya kira Abbas, ya kira Safiya, ce kai, ya kira Fatima, ke a matsayin ki ta diyata, in kika bauɗe mani aikin ki ba zan iya amfana da ke matuƙa baki bi ni ba. Ga Annabi Lut, ga Annabi Nuh, ga ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al qala sa'awi ila jabalin ya'simuni. Ba dan annabi ba ne? Suna ina ne? Da ya kira ya ce wa anta arhamu, ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Aikinsa shi ba aiki ba ne kyakkyawa, dan annabi ne ba na tsatsansa. A to sai kuma ka gaya min kawai shikenan saboda ka fito garin Qum kenan sai ka shantale, ba ma ka da alaka da manzon sallallahu alaihi, kai ma ka yaƙe shi. Muna fahimta? At-ta'liq rataya. زاد أحد تجار العقار من شيوخهم المعاصرين, ɗaya daga cikin ‘yan kasuwan ƙasa, daga cikin malaman ‘yan Shi'a na wannan zamanin, ya ƙara fi adadi abwabil jannatil maftuhati ala Qum, ya ma ƙara adadin ƙofofin nan na mutanen Qum, a madadin guda ɗaya cikin takwas shi ya ƙara. Faftara ala Rida rahimahullahu annahu qala, sai ya ƙago, wa hasha, wa Imam Rida ya ce: lil jannati thamaniyatu abwab, aljanna tana da ƙofofi guda takwas, fa thalathatun minha li ahli Qum, guda uku ɗin daga na mutanen Qum ne, fa tuba lahum thumma tuba lahum, aljannata da daga mutanen Qum, aljannata da daga mutanen Qum. A kaga da an ce guda na ban ji ba, yanzu abin sai ya zama uku cikin takwas, an cire uku, saura nawa? To wai duk na mutanen wasu yanki na daga Iran. Muna fahimta? To in ko haka ne, falimadha al-intizar ya shi'at al-arab? In ko haka ne, ya ku ƴan Shi'a cikin Larabawa, me yasa kuke saurare? Adriku abwaba jannatikum salasa, ku riski kofofin aljannonin nan naku guda uku, qabla an tughlaqa fi wujuhikum, gabanin a zo a rufe ku kasa shiga. Malamai, kuna fahimta? To da wannan muke cewa shi an ci qat'an ba musulunci ba ne. Kwashe kwashe ce ta Abdullahi ibn Saba ya kawo ya daura wasu mutane akai, wanda yake kuma sun kasa ganewa, kuma suna jan makafi ne ke jan makafi, kaga babu inda za a sai rami.
Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya raba mu da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.